Zan ba da wata hikaya in kulle. In mutum ya ga zai ci gaba da yin abin da ya ga dama ya ci gaba, ba matsala. Wannan ma Shehu ya kawo shi. Akwai wani babban wali, yana daga cikin barazikh, ana kiransa Shekul Akbar Ibn Arabi Al-Hatimi. Shi ne ya gani a cikin wani mashhadi babba. A cikin wannan mashhadi ya ga an tara jama'ar annabawa baki ɗayansu, ba a rage kowa ba. Amma abun mamaki, ya ce wallahi da ya ga mashhadin, kowa a zaune a ƙasa, sai kujera ɗaya, kujera kuma doguwa, an kafa kubba koriya a kanta. Ya ce amma mai kujerar bai fito ba, kowa ya zauna yana jira. Ya ce da ya zo wurin sai ya zauna yana kallo, yana kallo, yana kallo, yana kallo. Ya ce ta subhanallah, subhanallah, Ibrahim Khalilullah, Musa Kalimullah, Isa Ruhullah, Nuh Najiyullah, dukkansu a zaune a ƙasa. Wannan kujerar shugaba ne zai zauna. Ta babban magana. Yana wannan, yana wannan, ya ce kawai sai ji an taɓa shi, yana waiga sai ga shi Annabi Hudu ne alayhi salam. Sai ce da Allah, me ake yi ne anan? Sai ce au, kai ba a magayyace ka ba kenan ka zo, kai ba a magayyace ka ba kenan ka zo. Ce wallahi na zo ne in gaida shugaba, sai aka ce wa yana taro shine. Ya ce nan da ka gani ba wani mahaluki in ba annabi ba. Ya ce duka annabawa ne. Ya ce to ya naga ko a ƙasa? Ya ce ai haka za a yi ko a kiyama, ai ba wani in yana nan ba wanda ya isa ya hau kujera. Wallahi mu ne muke jin labari a ce annabuwa ne, annabuwa ne, annabuwa. Ka bari a haɗu duk sahabbai za su koma Allah, ba wani annabi ko ɗaya in yana nan. Fa kullu kabirin indahu lasagiru fala ba'u durran lil amini banunu. Duk wanda kada ana cewa baba, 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 annabi bai nan ne. Ko Adamu in annabi yana nan ba zai amsa baba ba, balle wani. Baka ji lokacin da ya zo gaida sai da Amina ba, da ta ɗauki cikin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ai ya zo gaishe ta. Ta ce wane ne kai? Ya ce ana Adamu Abul Bashari. Ta ce au, dama kai ne babanmu. Ya ce a da ba, a da ba, a da ne nake babanku, amma yanzu kam ga babanmu nan kina ɗauke da shi. Ƙarshe abin da ya faru, sai ya ce to me ya faru? Sai ya ce masa sun taru ne su nema wa Hallajul mahabbati ceto, Mansurul Hallaj. Mansurul Hallaj ya ce ƙwarai. Ya ce me yayi? Ya ce wallahi tunani yayi akan shugaba, wannan tunanin sai ya taɓa martaba, sai martaba ta taɓa shi. Tunani fa, ba wai ya furta ba. Inda za ka san akwai bambanci tsakanin keɓantattu da gama garin mutane. Yanzu gama gari ba ya furta ba, kaga ai ba wani abu ko, kuma yana ta abubuwan shi ko, ya ci nama ya sha madara, ya ɗauka ba komai ko, ba zai gane akwai komai ba sai wani lokaci. Sai Allah ya hukuncinsa. Ya ce me ya faru? Sai ya ce masa ai Hallaju yana karatun hadisi ne, sai ya karanta wani hadisi, shafa'ati li ahlil kaba'ir min ummati, cetona na keɓance shi ga ma'abota babban zunubi a cikin al'ummata. Sai Allah ya ce kai, kai, al-Mustafa sallallahu alaihi wasallama qadaruhu ajallu min himmatihi. Haji laifin al-Mustafa sallallahu alaihi wasallama qadaruhu ajallu min himmati. Mu a wurin wannan ai yabo ne ko ba yabo bane? Ka sa abin da ya ce? Wai da ya karanta hadisin ya ji annabi ya ce ceto na na keɓance shi ga ma'abota manyan zunubi daga cikin al'umma na, sai ya ce kai lallai wato girman matsayin annabi ya fi ƙarfin himmashi. Girman matsayin annabi ya fi ƙarfin himmashi. Li'annahu law ta'allaqat himmatuhu bi shafa'ati li jami'i ummatihi lakana zalika. Yace wallahi da himmar annabi ta karkata tara ta da ceton kowa, wallahi da sai ya samu. Kaji abin da ya faɗa. Yana faɗa sai annabi ya bayyana a gaban shi. Ce miƙe ce labbaikum, annabi ce zauna. Ya ce tambaya ka zan kai ba majzubi ba ne, arifi ko? Kai arifi ko? To bari in tambaye ka a cikin sha'anin ma'arifa. Nahnu ma'sharal arifin, mu jama'ar masana Allah, haka annabi ce, nahnu ma'sharal arifin, Na ataqidu anna al-abda idza faniya fi zati llahi kana al-haqqu huwa lisanuhu allazi yatakallamu bihi. Ko ba haka muke cewa ba? Cewa mu jama'ar masana Allah mun kudirce a zuciya cewa bawa in ya ƙare a cikin zatin Allah, to daga wannan lokaci in yi magana Allah ne ke magana a harshen shi. Sai ce kware kuwa, sai ce to fa ma zambi fi kalamin na ɗaƙal haqqu bihi ala lisani. Haba Hallaj, ya zaka zama mahajubi? Me laifi na a cikin maganar da ba ni na yi ba, Allah ne yi ta akan harshe na? Sai fashe da kuka, ce na tuba. Sai ce tubanka bata karbu ba, sai takobin shari'a ta ta hau wuyanka. Da Allah ka ji ba. Kar ka ɗauka wai jama'a ya tara ke faɗi, salati ma yake bugawa tukun. Ana cikin annabin ne sai wannan hadisin ya faɗo, shafa'ati li ahlil kaba'ir min ummati, sai wannan khadirin sai ya bujiro, sai aka mai hukunci da kisa. Don haka yan uwa, don Allah mai hattara, Allah ya taimake mu, Allah ya kiyaye mu. Samari mu yi karatu, mu yi sana'a, mu yi ibada, mu taimaki iyayenmu. In shekarun ka bayawa, ka daina yawan shiga irin wannan rigima. In za ka iya ma ka gudu ka bar Kano ka barta, in aka gama hayaniyar ka dawo. Irin wannan hayaniyar tana busar da zuciya, wallahi tana busar da zuciya. Sufaye kuma sun ce khamsun min alamati shaqa, khamsun min alamati shaqa: qaswatul qalbi, jumudul aini, qillatul haya'i, ar-ragabatu fid dunya wa tulul amal. Dan haka irin wannan akwai mutanen da in ka gansu ba, wallahi sai an kwana 1000 baka ji haske a zuciyarka. Wallahi kuwa kwana 1000. Irin waɗannan mutanen ne ko ka ringa jin magana mutane suna wasa da wannan wayar, kai ta daddanna kowane malami ka kalla, kowane malami ka ji. Ba shi yasa baka iya yin sallah a jami'i ba. Ai matsalar kenan, kana so kai sallah a jami'i ka kasa, matsalar ka kenan. Wannan mutanen da kake gani hijabin ne ke riƙe ka. Kana so kai wazifa a jami'i ka kasa, kana so kai annabi salati 1000 duk daren juma'a ka kasa. Kallon su ne ya janyo. Da za ka daina kallon su, kai ta kallon shi Ibrahim kawai. Wallahi da sai kai ta salati dubu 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 dubu. Fawaqati wa sa'ati sarabtu li zikri salatan wa madahan minhu qad sirtu jailama. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.